Alaƙa ta da Zara Diamond, wato Dr. Asiya, bai wuce na aiki ba. An fi ganin dangantakar ne saboda kusan koyaushe muna a asibiti ɗaya, sannan cases da muke yawan solving ni da ita kusan case ɗaya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikakken sunana Ismail Aminu Sharubutu, wanda aka fi sani da Jadid BYB. Na san cewa mutane za su ce to ya Ismail ya Jadid kuma. To duka sunana ne, shi Jadid ɗin inkiya ne, saboda shi sunan Ismail ɗin lokacin da mahaifiyata take da ciki na mahaifinta ya rasu, sunan shi Ismail. To bayan ta haife ni ɗa namiji sai aka mayar man da sunansa. To sha'anin abu irin na al'ada da sauransu akwai alkunya, ba za su iya kiran suna Ismail kai tsaye ba, sai aka sa man Jadid inkiya. To, an haife ni a cikin garin Jalingo, a nan aka binne cibiyata. Daga baya rayuwa ta mai da mu Warri muka zauna, muka sake dawowa Port Harcourt muka zauna, sannan rayuwa ta sake dawar da mu cibiyarmu, wato Jalingo a jihar Taraba.
To, yaya batun matakin karatu kuma?
Eh, na yi primary school a Markazul Imtiyaz a nan Jalingo, na yi secondary school a Jalingo, sannan daga nan na wuce Informatics Institute da ke nan Kazaure, inda na fita da International Diploma in Information Technology and Communications.
To, kamar za mu ce a ɓangaren karatun addini ba?
A ɓangaren karatun addini, alhamdulillahi, mun yi allo, mun yi littattafai, mun sauke, alhamdulillahi daidai gwargwado mun dai samu abin da muka samu. Kuma kamar yadda ka sani, ilimi na addini baya ƙarewa, har yanzu muna kan nema insha Allah.
To, daga tarihin rayuwarka za a iya cewa me ya ja ra'ayinka har ya baka sha'awar shigowa masana'antar Kannywood?
Eh, fim dai ina ga tun ina secondary na fara sha'awar harkar fim, inda na riƙe stage director, wato mai ba da umarni na daɓe na secondary school. So daga nan na fara, sannan bayan na gama secondary na zo na haɗu da mai gidana na farko, wato Alhaji Habibu Baffa a nan Jalingo, wanda shi ya ƙarfafa min gwiwa, ya buɗe kamfani wanda ya ɗauke ni muke tare da shi a cikin kamfanin nan muka fara productions. Muka yi fim ɗinmu na farko mai suna Ruɗanin Rayuwa, wanda shi ya yi shirya wannan fim ɗin. So za ka ji akwai BYB a sunana. A wannan fim ɗin na Ruɗanin Rayuwa, a nan aka samu wannan BYB, short form ne na abin da ake kira Bayawa ba ne. Sannan yadda kuma na tako tsani na hauro na zo Kannywood, shine wani shiri da muka fara yi a Gombe mai suna Abu Nazir, shirin Dr. Yakubu M. Kumo, wanda na fito a ciki. Daga nan kuma sai yanzu shirin Labari Na da nake ciki a matsayin Dr. Fadil.
To, masana'antar Kannywood a Kano cibiyar ta take, kai kuma a jihar Taraba kake kuma kake da zama a can. Yaya harkar kamar take tafiya maka a haka?
Eh, alhamdulillahi harkar tana tafiya yadda ya kamata. Kamar yanzu misali, ai kaga a can nake, amma da ke aiki ya tashi kuma an ga cancanta na. Shi Yakubu M. Kumo ya recommended ɗina a wannan role ɗin na Dr. Fadil saboda ya san cancanta na, kuma alhamdulillahi na zo ina yin wannan role ɗin kowa yana jin daɗi. So shi aiki daidai yadda kake fitar da shi, daidai yadda za a neme ka. Idan har aiki kana ba da abin da ake so, to ba a jihar Taraba kake ba, ko a ina kake aiki zai iya kiranka. Ballantana ma yanzu Kano ai ya zama gida mu ma a wurin.
Na'am, to ya aka yi kuma ta wace hanya ka tsinci kanka a shirin Labari Na series a kamfanin Saira Movies? Duk da ka amsa tambayar, amma za mu so mu sake ji daga gare ka.
Eh to, kamar yadda na gaya maka, cancanta ita take wata ainihin kiran mutum a fim. Bayan na yi fina-finai da mai gidana Alhaji Habibu Baffa, daga nan shi Yakubu M. Kumo, das Kumo Production da ke Gombe, Suka ga cancanta na, suka ɗauke ni, suka sa ni a fim ɗinsu mai suna Abu Nazir. Daga nan da na yi Abu Nazir, sai na samu alaƙa da shi Yakubu M. Kumo, wato producer ɗin kuma marubuci. So daga nan wata rana, ba zan manta ba, da tsakan dare ina zaune misalin ƙarfe 1:30, sai ga text ya faɗo cikin WhatsApp ɗina, ya ce ya yi recommending ɗina a wani role a cikin Labarina mai suna Dr. Fadil. Idan zan iya na samu lokaci in masa reply, saboda sai ya gaya min inda zan je da yadda za a yi tsare-tsaren ɗauka da sauransu.
To kamar ba za a ce akwai tasirin sanayya, an yi yar hannu ya san na gida ba ne?
Babu maganan tasirin sanayya, sai dai akwai tasirin iyawa. Misali, duk yadda yake so ya taimake ni, idan har ya san ba zan iya fitar da wannan role ɗin ba, shi kanshi ba zai so ya yi abin da zai ji kunya ba a wannan matakin da yake. So shi fim dama kamar yadda aka sani akwai matakan shiga. Misali, idan an ce an saka audition na farko, na biyu kuma director watakila ya riga da ya san ka ko producer ya riga da ya san me za ka iya yi, ya recommended ɗinka, sai kuma wannan irin wannan recommendation. So aiki da na yi da shi kuma aikinsa ne personal, ya ji daɗin wannan aikin kuma ya ga wasu ayyuka da nake a baya, ya ga cewa lallai in ya recommending ɗina a wannan role ɗin ba zai ji kunya ba.
To idan kai da kanka ka kalli rawar da kake takawa a shirin Labarina, ka taɓa jin ina ma da a ce ɓangaren kiwon lafiya ka karanta ka zama dakta ɗin na gaske?
Eh to, wannan kuma gaskiya ne, saboda duk da dai na san character ce ta Dr. Fadil, ba wai ni ba ne, karaktan dakta ɗin ne. Haka dakta ɗin yake a rubuce. Ni kaina dakta yakan bani sha'awa idan ina kallon yadda Dr. Fadil yake yin abubuwansa a cikin shirin Labarina. Hakika ni kaina nakan ji wani lokaci, to ina ma da likitanci na karanta. Sai dai kash, layina ba likitanci ba ne. Layina abu ne wanda ya shafi information technology, ICT da dai sauransu.
Kamar yadda mutane suke ganin ka kamar likitan gaske, kai ka taɓa ganin kanka hakan idan kana kallon rawar da kake takawa a shirin?
Sosai. Ina ga kaman kusan ni na fara ganin kaina a matsayin likitan gaske ma kamun suka kalla, saboda tun lokacin da ake ɗauka nake ganin abubuwan, ni kaina ina jin sa a cikin jikina. To amma kamar yadda na faɗa, character ce, character ce, kuma ina son wannan karakter gaskiya.
Shin akwai wani yabo ko ƙalubale da ka taɓa haɗuwa da shi daga likitoci ko jami'an kiwon lafiya game da rawar da kake takawa na likita a shirin Labarina?
To, yabo shi ya fi yawa gaskiya. Ƙalubalen ba a rasawa, baya wuce abu ɗaya biyu wanda normal ne, yana faruwa a kowane fim, ba ma fina-finan cikin gida Najeriya ba, har ma fina-finan ƙasan waje ana samun irin waɗannan kurakuran. Amma kuma irin waɗannan kurakuran da irin waɗannan rubuce-rubuce da kuma suggestions da kuma gyara da ake samu daga su wurin manyan likitoci da ma'aikatan kiwon lafiya shine yake ƙara wa shirin tasiri wurin ganin cewa an yi gyara, an kuma shigo da abin, an gudanar da shi yadda ya kamata.
Akwai mutane da ke magana a shafukan sada zumunta na zamani kan yadda kake yawan amfani da kalmomin Turanci a shirin Labarina. Shin haka yake zuwa a rubutun labarin ne, ko dai kai kake yin sa kawai saboda sabo da yaren da kai?
Eh, haka yake zuwa a cikin rubutu, akwai kuma wanda mu muke ƙarawa. Saboda shi script yana nan kaman guidelines ne. Ba a so ka sauka kuma ba a so ka ƙure. Misali, ka ƙara abin yayi yawa har saƙon ya zama ya ɓata. So shi kansa marubucin, kasancewansa dakta a fannin ilimi, yana ɗan jefa waɗannan turanci ɗaya biyu, sai dai mu kuma muka zama muna ɗan namu kwalliya mu tabbatar dai da cewa ba mu ƙara gishiri yayi yawa ba.
Saƙon ya isa.
Saƙo ya isa yadda ya kamata.
To amma menene kake ganin yake da tasiri an baka abu a rubuce amma kana furta shi sai aga kamar daga gare ka yake?
Eh to, ai character ce shi ma. Misali, yanzu ai za a iya yin rubutu akan abin da ya shafi daba ko wani abu, sai a ba ma wani jarumi wanda shi kuma karaktarsa ba irin karaktar daba ba ce a ce ya yi. To sai ka ga ana ta samun akasi. Amma idan rubutun dama cancantar ka ce da recommendation mai kyau da cancantar ka ce ta kawo ka, to sai ka ga idan kana yi ma za ka ga abin yana daɗa shiga jikinka yadda ya kamata.
No. To amma daga yanayin furucin, menene kake ganin ya tasirantu akan ka wajen nakalta da ƙwarewa a harshen Turanci? Akwai karatu ne ko akwai zamantakewa da misali za a yi a ce da kai a kamar Fatakwal da kai magana?
Eh, still akwai waɗannan, akwai kuma karatun. Eh, daidai gwargwado karatu.
Mu'amala da waɗanda suke Turanci da kuma kallon fina-finai da dai sauran abubuwa dai society, community, da kuma shi karatun, duk su suka haɗu suka yi tasiri akan irin waɗannan. Sannan kuma idan ka duba, normally su likitoci a asibiti dama sukan ɗan jefa irin waɗannan terms ɗin daga ɗaya zuwa biyu. So bayan da za a ce kana likita kuma throughout a ji ba a jin wani abu da ya danganci na Turanci daga bakinka ko wani abu.
To, mu koma dangane da shirin Labarina ɗin da har yanzu. Shin akwai wata alaƙa ne tsakaninka da Zara Diamond, wato Dr. Asiya, da kuke aiki tare da ita?
Eh to, alaƙa ta da Zara Diamond, wato Dr. Asiya, bai wuce na aiki ba. Aiki zai haɗa ka da mutane da dama. Yadda za ka mu'amalance su shine zai determining irin zamantakewa da za ka yi da su. To har ga Allah, ba ma iya Zara Diamond ba, ni ina da shakuwa da mutane da yawa wanda tamu ta zo ɗaya a set, kama daga ma'aikata har waɗanda suke ainihin acting a ciki. Ita Zara Diamond dai an fi ganin dangantakar ne saboda kusan koyaushe muna a asibiti ɗaya, sannan cases da muke yawan solving ni da ita kusan case ɗaya ne. So kaga dole ita dangantakar ya fi abin nan da ita. So gaskiya ita tana nan ma a matsayin 'yar uwa ce yanzu a wurina. Eh, tana nan a matsayin 'yar uwa ce yanzu.
To kamar shin Jadid na da aure ne ko dai har yanzu a kasuwa yake?
A'a, to. Ƙofa a buɗe yake, ko ina da aure ko bani da shi, tunda huɗu zan yi. Ƙofa a buɗe yake idan akwai application.
Na'am, to wanda duk take da ra'ayi da ra'ayi din za ta zo a ta biyu ne ko a ta ɗaya ne?
Yau A'a, ta zo ɗin dai. In ta zo ai mu za mu san inda za mu sa ta.
Ka san ai akwai matan da suke da ra'ayin auren mai mata, akwai kuma wanda ba su da shi.
Eh to, wannan ina ga sai in sun taho da application ɗin sai a tantance, a tattauna a kai, saboda ka san aure ya tattaunawa ce.
Bayan kuma zuciya ta riga da ta mato, in an tarar da wani dalilin da zai sa kuma a rabun ba.
A za a rabu Allah da in dai an zo da alheri ana tare insha Allah.
Da yawa cikin masu kallo na ta maganar me zai hana ba za ka nemi auren Dr. Asiya ba ka zama raba gardama tunda abokiyar aikin ka ce a asibiti. Shin akwai yiwuwar haka shirin Labarina gaba?
To, abu ne wanda mu jarumai idan muka zo kawai abin da aka ba mu muka duba muka gani shi muke yi, shine kuma abin da yake zuwa akwatunan talabijin da kuma wayoyinku. Ban sani ba, watakila marubuta ko in ce daraktan wannan shiri yana da wato dabaran shigo da hakan cewa ko wata alaƙa ta soyayya ta danganci aure ta shiga tsakanin Dr. Fadil da Dr. Asiya. Ni kaina a matsayina na wanda ya taka rawan Dr. Fadil, akwai wasu lokuta da ni ma sai in ji kaman shakuwar da take tsakanin Dr. Fadil da Dr. Asiya, anya maganan aure ko wani abu ba zai shigo ba kuwa? To kuma kaga sai rubutu yanzu yana tafiya, wasu abubuwa na ƙara bayyana. To ba mu san me yake gaba ba. A ci gaba dai da kallo insha Allahu, na san there are more surprises ɗin da za a kawo.
Shin za ka iya auren 'yar fim? Idan za ka iya ɗin, kamar wace ce kake ganin za ka iya aure a kafatanin Kannywood idan aka baka zaɓi?
A wannan tambayar ai ko baka yi ta ba ina ga watakila ka san ansanta daga ganina. Me zai hana zan iya auren 'yar fim tsaf, kai huɗu ma idan zai samu.
To kamar a cikin matan Kannywood da za a baka zaɓi a ce ka ɗauki huɗun ko ɗaya?
To ai ba zan iya ce maka dai ga mutum ɗaya, gaskiya ba zan iya fitar maka ba, amma dai matuƙar 'yar fim ce kuma matuƙar mun samu jituwa a tsakani na soyayya kuma mun amince cewa lallai za mu zauna zaman aure tsakani da Allah, wallahi zan iya aurenta ko ma wace ce, ban cire kowa ba.
Kafin ka shigo Kannywood, a cikin 'yan matan Kannywood ɗin, mata ba maza ba, wace ce take burge kake ganin rawar da take takawa yana ƙayatar da kai?
Gaskiya jarumai, ni ina da wani ɗabi'a. Ɗabi'ata ita ce in dai za ki yi fim ko za ka yi fim ka fitar da abu yadda yake ka burge, to ni kana burge. Ban taɓa cire mutum guda ɗaya, namiji ko na mace, na ce wannan shine wanda yake burge ni ko na abu. In dai ni kawai in gani abu kawai ka yi shi yana da kyau. Shi yasa idan ko ball ake kallo da ni, ƙwallon ƙafa, Ana samun matsala da ni saboda ni bana kallon ƙwallon ƙafa. Zan iya zama da kai ina kallon ƙwallon ƙafa, idan wannan team ɗin na ga suna yin abu mai kyau, zaka ga su nake bi. Idan suka daina yin abu mai kyau, ɗayan ne suka da suna mai abu mai kyau, za ga na bar nan na koma can. To haka nake, gaskiyar magana.
To akwai tambaya da ake yawan yi kan alaƙar ka da jarumi Baba Sadiq, wato Awwal a cikin shirin Labarina. Shin kuna da wata dangantaka da shi ta jini ne a zahiri saboda yanayin kamannin ku da ake gani?
To muna da dangantaka da Baba Sadiq ta fuskan addini, muna da dangantaka da Baba Sadiq ta fuskan abota, muna da dangantaka da Baba Sadiq ta fuskan aiki. Abokina ne, mun yi ayyuka ba ɗaya ba ba biyu ba da shi, kuma yana burge ni, ni ma ina burge shi. To irin wannan alaƙar ta set ita ce ta kawo wannan abotar, ya zamana har wasu suna cewa, mafi akasari suna cewa brother na ne, ai muna kama brother saboda yanayin jikinmu da yanayin round face ɗinmu da muke da shi da komai da sauransu. So dangantaka na da Baba Sadiq kenan, dangantaka ne na addini, dangantaka ne na aiki, dangantaka ne na abota.
Shin kowace rawa aka ba wa Jadid zai iya takawa a fim, ko dai yana da zaɓi na abin da zai iya yi da wanda ba zai yi ba?
Ai jarumi ba da zaɓi ai. In dai aka dubi wuri aka ganka aka ga zaka iya. Yanzu akwai fim ɗin da na fita, Hukunci Daga Allah. Fim ne wanda mai gidana Alhaji Habibu Baffa ya shirya. Na fita irin maraji ne, daga ƙarshe kuma na zo na samu nakasu. So lokacin da na samu nakasu, idan ka ganni a wannan role ɗin, misali yanzu za ga na haka da haka nake tafiya. To za ka ga lalle za ka ga abun ya ɗan ɗauki setin cewa kamar nakasu, sai ma ka kalli wannan. Saboda haka ni ba yabon kai ba, amma ni I'm versatile. Duk wani role da ka kawo zan iya shiga in fitar da role ɗin daidai gwargwado yadda yake.
Wane buri ka ciyo game da shigowarka harkar fim? Zuwa yanzu ka cin masa ko dai ana nan tafe da sauran tukuna?
Alhamdulillahi, shi fim baka cewa ka cin masa gaba ɗaya duk matakin da ka taka a duniya, saboda kowaye kai a abin da ya shafi fim, duk matakin da ka taka, wallahi gobe sai ka ga wani role ɗin da za ka yi sha'awan a ce dama kai kai. So buri, muna da burika da yawa. Kamar yadda nake faɗa, idan kai civil servant ne, burinka ka kai perm sec a matakin aikin gwamnati ka ƙure. Idan kai ɗan siyasa ne, burinka yau a ce ka yi shugaban ƙasa, ka kulle kenan, ka kulle gaba ɗaya. So mu kuma burinmu shine mu kai ƙololuwan nasaran abun. Ya zamana a ce inda ake kaiwa duk a fim ƙafanmu ya taka ya kai, shine burinmu.
Akwai wani aiki da Jadid yake yi ne a bayan fage bayan harkar fim, ko dai iya fim ɗin ne kawai ka sa a gaba?
A'a, ai kamar yadda ni nake faɗa kullum, kar ka riƙe fim a matsayin shine kaɗai abin da kake yi, ka cuci kanka kuma za ka ƙare da dana sani. Dalili shine fim wani abu ne da platform za ka nema da fim. Misali, ka nemi al'umma da fim. Idan ka nemi al'umma, to duk abin da kake ya zamana ka shigo fim ɗin ma already kana da sana'arka. To idan kana sana'a ka shigo fim, sai ka nemi platform, ka sai da fuskanka, mutane su san ka, al'umma su karɓe ka. To idan al'umma suka karɓe ka, to fa duk abin da ka taɓa kuɗi yake dawowa, daga ta fagen sana'anka da har da wanda ba na fagen sana'arka ba. So ni software engineer ne kamun nan in fara harkan fim, na harkan abin da ya shafi installations, software da sauransu. Kuma alhamdulillah harkan fim ya taimaka min ta wannan ɓangaren sosai. Kuma gashi nan har yau muna yi cikin ikon Allah.
Shin akwai wani dalili da zai iya sakawa ka ajiye harkar fim gaba ɗaya ka fita daga masana'antar Kannywood? Idan akwai, wanne ne wannan dalilin?
Ba a fita masana'antar Kannywood. Idan dai har ka yadda ka shigo masana'antar Kannywood, to ka shigo kenan.
Babu wani dalili da zai iya sawa ka tattare harkar fim duka ka ajiye?
Babu wannan dalilin. Misali, fim ba abin da fim bai gani ba. Idan nasara ne fim ya gani, in ƙalubale ne fim a arewacin Najeriya ya gani. Idan wannan matakin, wannan ƙalubalen bai sa aka ajiye ta ba, to ni me zai sa in ajiye ta? Ai na san abin da ya kawo ni, kuma na san layin da na seta a fim, kuma na san me nake nema, me nake so na cimma. So wannan abun kawai shine a gabana, kuma na samu tallafi da addu'an iyaye. So me zan ji tsoro? Me zai sa ni na ajiye? Ai in dai ka shigo, in ka ji mutum ya ce ma ya bar fim, to neman sa aka daina yi.
Amma ba a barin fim.
To, wannan ya sa muka zo ga tambayar ƙalubale. Akwai wani ƙalubale da ka fuskanta kamun shigowarka ko bayan shigowarka?
To, a nan akwai ƙalubale, ba a cewa babu ƙalubale, akwai ƙalubale. Amma alhamdulillahi nasarori a skeli ya fi ƙalubale. So duk lokacin da kuma nasara ya fi ƙalubale, sai dai ka ce alhamdulillahi. Dama ƙalubalen ne ba a so ya fi nasara. To nasarori a wannan ɓangare ya fi ƙalubale. So ƙalubalen dai baya wasu dai ɗan abubuwa ne dai da suke faruwa wanda ba harkar fim ba, ko ma wace harka ce, idan ka shigo a matakin farko dole za ka ɗan nuna maka ɗan bambance-bambance haka da ɗan wasu abubuwa wanda ba wani abu ba ne. Waɗannan abubuwan su suke haɗuwa su gina mutum. So akwai ƙalubale, amma alhamdulillah a matakin da ake a yanzu.
Duk da kasancewar ka jarumi da ka fito a wasu fina-finai a baya, yaya za ka kwatanta rayuwarka a baya da kuma yanzu bayan fitowarka a shirin Labarina? Akwai tasiri ko sauyi da aka samu ne kan haka?
Akwai sauye-sauye da yawa. Kamun Labarina na yi fina-finai, na yi bidiyon waƙoƙi. Alhamdulillahi ba zan ce ba su taka rawa a cikin rayuwata ba, sun taka, saboda su ne tsanin da na taka yau aka ganni a cikin Labarina har aka karɓe ni. So a komai akwai abin da Allah yake ɗaukakawa, akwai kuma abin da ke zama sanadi. So shirin Labarina yana ɗaya daga cikin shirin da mutane suka karɓe shi saboda yanayin yadda shirin ya tasiri a zukatansu, saboda yanayin labari da dai sauransu. So ko ma ya kake, in dai ba ni kaɗai ba, shirin Labarina ya yi wa mutane da yawa sanadi. Ko ya kake, in dai ka fito cikin shirin Labarina kuma ka yi ƙoƙarin ka na cewa ka taka rawa yadda ya kamata, ka fitar da role ɗinka, insha Allahu mutane za su karɓe ka. So gaskiya akwai sauye-sauye da yawa. In fact, ni yanzu sunana ma ya fara ɓata. Kowa Dr. Fadil, Dr. Fadil kawai za ka yi ta ji, Dr. Fadil, Dr. Fadil. Jadid ɗin ya ɓata, Ismail ɗin ma yana nema. Ko da ke Ismail ga ya ɓace yake dama. To Jadid ɗin ma yana nema ya ɓata, sai Dr. Fadil. So alhamdulillah akwai sauye-sauye, kuma ba iya shirin Labarina ba, fata na shine shirye-shiryen Kannywood gaba ɗaya ya zama na Allah ya ba su wannan nasibin. Saboda tare ya kamata a tashi a gudu tare a tsira tare.
Duk inda jarumin fim yake ba a raba shi da masoya, musamman mata. Yaya lamarin yake a ɓangaren Jadid?
Ai ka ce duk inda ɗan fim yake. So haka lamarin yake a ko'ina. The only thing shine ya zama na ka kyautata mu'amala. Kyautata mu'amala yana da kyau sosai a rayuwa. Masoyanka masoyanka ne, kamar ni da kake gani, ni ina bibiyan masoyana, muna hira da su. Idan na ga saƙonsu ko a wani irin kafan sada zumunta ne, ina amsawa. In fact, idan ka ɗauki Facebook a matsayin misali, ina zuwa har spam folder ɗina, saboda akwai messages ɗin da in aka tura ma zai je shiga spam folder ya zauna. So ina zuwa har spam folder ɗina da message request ɗina in duba su wa suke nema su connecting da ni, kuma in amsa musu, mu tattauna idan shawarwari ne ko wani abu in karɓa daga gare su ko wani abu. Saboda haka kyautata mu'amala yana da kyau gaskiya.
Akwai mata da yawa da ke ta haɗiyar yawu akan Jadid, wato Dr. Fadil, kan ina ma ina ma dai. Wani sako kake da shi zuwa gare su?
Ina ƙaunar su, ina son su a cikin zuciyata.
A'a, guda ɗaya.
Ina son su duka, ai ba zan zaɓi ɗaya in ce ina so ba.
Na'am.
Duk mai so na ina son sa.
Na'am.
Namiji ko na mace.
Akwai wadda daga cikin masoyanka da suke kallon ka saboda rawar da kake taka a cikin shirin Labarina, in ta yi request ɗin ta nemi yau ina ma ina ma a ce Dr. Fadil ya zama abokin rayuwarta, akwai yiwuwar haka?
Ai kamar yadda na gaya ma ɗazun, abu biyu ne. A samu jituwa ta soyayya kuma a samu fahimta ta cewa eh, ina ƙaunar ka, kana ƙauna, ina ƙaunar ki, kina ƙaunata, kuma za mu yi aure ne saboda Allah, mu zauna mu raya sunnar Manzon Allah. In dai aka samu waɗannan abubuwan, ko daga ina ne, in dai kin cika sharuɗa, saboda aure yana da sharuɗa. Dole za ki yi bincike a kaina, dole zan yi a kanki misali. Amma in an cika sharuɗa, aure ko daga ina ya zo, alhamdulillahi muna lale da shi.
A yanzu haka yawan adadin 'yan matanka sun kai nawa da kuke soyayya I love you, I love you da su?
Kamar yadda na gaya ma, Ni wanda ya ce yana so na, ina son shi. Ko ba gaskiya ba? Yauwa, maganan wanda ake maganan soyayya, ka san soyayya shine a ce yau ka ajiye mace, kun yi alkawari cewa za ku yi aure. An fara kuma taka matakan cewa eh, ga matakin aure. Ko ba gaskiya ba? To wannan ina da guda ɗaya. Amma masoya daga cikin jama'a, mata da maza masu cewa, musamman mata masu cewa ina ƙaunar ka, ka yi min ka nima ina ƙaunar su, sun yi min hakan nake gaya musu.
Duk 'yan matan da suke son Jadid, daga nan Nagudu TV muna shaida muku cewar gaba ɗayan ku yi haƙuri, ya ce ya ware guda ɗaya, kuma yana da wata, to yana da wacce zai ƙara. Ya ba da amsar tambayar da muka yi masa ɗazu.
A ba tukuna fa.
Au, to. Yanzu ka ce dai ka ware guda ɗaya ko?
Eh, akwai, a to kasan ko guda ɗayan ƙarin na biyu ne ko na uku ko na huɗu. Dai a yanzu ka tambaya ai, kuma a yanzu na ce maka na ware guda ɗaya.
Ya sake jaddadawa ya ware guda ɗaya. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai ta dalilin harkar fim na daɗi ko na akasinsa da ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwarka da yake taɓa maka rai?
Gaskiya marar daɗi dai ba zan iya tunawa ba gaskiya. Masu daɗi dai su ne. Kuma abubuwan da suka faru da ni ta dalilin fim masu daɗi gaskiya in na ce za mu yi magana a kai za mu jima mana yi. Kawai akwai su kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara mana su ta dalilin fim, ya zamana muna ta samun labari masu daɗi, muna kuma samun ci gaba masu amfani da daɗi a rayuwa.
To, wani saƙo ko albishir kake da shi ga masoya da ma'abota kallon shirin Labarina?
To, masoya masu kallon shirin Labarina, ku gyara zamanku, ku ci gaba da anticipating shirin Labarina saboda akwai abubuwa da ke kunshe a cikin wannan shirin wanda har yanzu ba a faɗaɗa ba. Albishirin da zan yi muku shine abubuwa da za ku kalla a gaba waɗanda za su ƙayatar da ku suna da yawa. Saboda akwai kisa-kisai da yawa da za su shigo, akwai abubuwa da yawa da za su shigo wanda za su iya zama wata ainihin darussa a cikin rayuwarmu, sannan za su iya zama abubuwa na nishaɗi waɗanda mutane za su kalla su ji daɗi kamar yadda shirin ya saba burge su a baya. To insha Allahu babban albishir nake yi muku, shirin nan zai ci gaba da burge ku nan gaban Allah yadda.
To, akwai yiwuwar za a ci gaba da ganin Dr. Fadil a cikin shirin Labarina ko akwai gaɓar da za a zo da za a daina ganin ka gaba ɗaya?
To, ba ni da me ake faɗa? Ba na cikin position ɗin da zan iya cewa za a ci gaba da ganina ko kuma daga yanzu za a daina ganina, saboda ba na cikin mashirya, ba na cikin marubuta, jarumi ne ni kawai. Idan aka neme ni ina zuwa in yi abin da ya dace ne in tafi. Amma insha Allahu ina ji a jikina cewa ba ku gama ganin Dr. Fadil ba. Za ku ci gaba da ganin Dr. Fadil and with interesting packages idan Allah ya yarda.
To, akwai masu kira akan cewa me yasa ko Dr. Fadil zai iya buɗe makaranta ta koyar da Turanci bisa ga yadda sai ga kake mu'amala da harshen wani abu da karantarwa, akwai yiwuwar haka?
Gaskiya ne. To, ina godiya da fatan alkhairi da mutane suke yi da kuma fatan jin cewa ina harshen Turanci, amma har ga Allah harshen da na fi ƙauna a ce ina yi shine Larabci. So idan ma har akwai makaranta da zan buɗe a halin yanzu, ko kuma in ce lokacin da Allah ya bani capacity ya wadace ni da buɗe makarantar, to mutane su sa a ransu ba makarantar Turanci zan buɗe ba, makarantar Islamiyya da koyon Larabci zan buɗe insha Allah.
To, da ƙarshe wani saƙo kake da shi ga tashar Nagudu TV da ta yi wannan tattaunawa da kai?
Saƙona zuwa ga masoya shine a ci gaba da kallon tashar Nagudu TV. Saboda tashar Nagudu TV suna ɗaya daga cikin tashoshin da suke zaƙulo ko za su zaƙulo muku jarumai daga ko'ina suke saboda su zo ku ji daga bakinsu. Kun san cewa ba kowane jarumi yake son hira ba gaskiya, amma tashar Nagudu TV za ta bibiyi jarumi, ta rarrashe shi, ta tarairaye shi, ta lallaɓa shi, ta tabbatar ta kawo masoya saboda a tattauna, a ji maganganu da bayanai da masoya suke so su ji. Saboda haka tashar Nagudu TV babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya faɗaɗa ku ta ko'ina. Ubangiji Allah ya faɗaɗa ku ta ko'ina kuma ya ba ku ikon ci gaba da zaƙulo wa masoya jaruman da za a tattauna da su domin su ji daga bakinsu.